Husaina tadma'u aini, amma in na kira Husaini, dukkan lokacin da dan kira Husaini, hawaye na kwararuwa mini ne. Wa tasuru zarkati, wato abin da ake kiran shi bakin ciki na she ta girma. Fa anbahu Allahu tabaraka wa ta'ala, shi Allah na bashi labari, Allah madaukakin sarki yana bashi labari an kissatihi, akan kisa wato Imam Hussein. Fa qala ka ha ya ain sad. Fal qaf, kaga harfi na kaf, ismu Karbala'i, suna ne na Karbala, wato mawkifi inda imamunmu Imam Hussein ya yi shahada. Wal ha, kaga harfi na ha, halakul itratu tahira, wato hallakan itira, wato jini salkakiya na daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wal ya, kaga harfi ya shine Yazidu wa huwa zalimun Husaini. Kaga harfi na ya shine zalimi, azzalimi wanda ya zalunci Husaini shine Yazidu. Wal aini, kaga harfi na ain, atashuhu, wato kishin ruwan da Imam Husaini ya gani a filin Karbala. She ya ce swad, kaga harfi na swad shine as-sabr, wato hankuri da Imam Husaini yayi har yayi shahada. Falamma sami'a zalika Zakariya, a yayin da annabin Allah ya ji haka, lam yufarik masjidahu salasa ayyami, bai kasance mai barin masallacin shi ba kwana guda guda uku, kamar da Allah ke cewa cikin suratul Maryam nan no ayatuka Allah tukalliman nasa salasa layali. Aka ya kasance cikin wanga hadisi, ya kasance kwana uku bai kasance mai fita daga barin masallacin shi ba. Wa mana fihinna nasa min dukhuli alaihi, sai kuma hana mutane da ta shigo mai a cikin masallacin. Don me yasa? Yana bakin ciki, yana taziya, yana mai gargaɗi da abin da ya faru da Husaini daga labari ko kisa da Allah subhanahu wataala yake bashi. Annabi Zakariya bai tsaya wurin ba, yana cewa, Ilahi, ya kai Ubangiji na, a tufajji'u khaira jami'i khalqika bi waladihi? Shin Allah kana assara ma fiyayyen halitta baki ɗaya, wato bakin ciki da danshi, wato kana bar irin wanga abu yana hakuwa ga jika na annabi? Sai kuma ta tambaye shi, Ilahi, atanzilul bala hazihi raziya bi fana'ihi? Wato ya Ubangiji, shine kana mai sarkar da wato wanga bala'i na daga bakin ciki ga alayen shi, wato annabi sira da aminci Allah tabbata gare shi. Yana kuma tambaya, Ilahi, atulbisu aliyan wa Fatima siyaba hazihi musiba? Ubangiji na, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To muna da ustazu mu Ustaz Abbas, sanda zuwa, marhaba. Yana cewa, ya kai Ubangiji na, shin kana tufatar da Ali da Fatima wato riga na bakin ciki? Ilahi, atuhillu kurbatan hazihi musiba bisahatihima? Shine kana mai sanya wanga musiba tsakanin Ali da Fatima, wato shahadan Imam Hussein? Thumma qala, thumma kana yaqulu, Ilahi, irzuqni waladan taqurru bihi aini ala al-kibar. Ya Ubangiji na, ina rokanka ka yi min arziki na daga da wannan dan doki in burge ido na da shi a yayin da nake na sufan ga ko a yayin sufanci nan ga. Fa iza razaqtani fajtuni bi hubbihi.
Idan kai mini arziki na da, wato da namiji, to ka jarabce ni da soyayyan shi. Mu duka mun tabbatar yadda Annabi ya kasance bai wasa da waɗannan saida shabab ahlul janna, wato Alhassan da Husaini a cikin rayuwar shi. To Annabi Zakariya shi kuma yana wanga kira ne ga Ubangiji shi ya biya mai irin wanga buƙata. Summa afjini bihi kama tafja Muhammadan habibaka bi walidihi aw bi waladihi. Sannan ka sa bakin ciki kamar yadda kai ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, wato bakin ciki na daga mutuwan Imam Hussein. Farazakahu Allahu Yahya wa faja'ahu bihi. Shi Allah ya mai baiwa na daga da Yahya, wato Annabi Allah Zakariya, Allah ya mai da baiwa na da Yahya. Shi ya kuma mai wato wannan faja, wato sa bakin ciki a cikin zuciyan shi da mutuwan Annabin Allah shine Yahya. Abinda da mu lura nan gani, Annabin Allah Yahya shahada shi ma yayi, an kashe shi ne wato a zamanin shi sarauta, sarki ya yi fatawa kan aure, wato sarki ya bukaci ya auri dan kane shi. Annabin Allah ya ce a hukuncin Allah wani abu haka bai faruwa, wa ma haramu ne. Wannan sarki ya sa kashe shi. Haka kuma Imam Husaini ya fita ya je ya kiyaye mutuncin musulunci, shi ma ya yi shahadan shi. Sa'annan ɗaukan cikin Annabi Yahya wata 6 ne, haka kuma wato Imam Husaini wata 6 na Fatima ta doki cikin shi. Aya na biyun da za mu yi magana game da shi shi ne faɗin Allah cewa wa fadainahu bi zibhin azim. Menene fassarar wanga aya? Sai mu zo mu duba cikin wato hadisi na daga Imam Rida, wannan da yake cewa lamma amara Allahu subhanahu wa ta'ala Ibrahim alayhi salam an yazbaha makana ibnihi Ismail al-kabasha allazi anzalahu alayhi. Wato lokacin da Annabi Ibrahim Allah ya umurce shi da yanka wato kabash, rago namiji, a madadin Annabi Ismail alayhi salam, an yakuna kad zabahu ibna Ismail biyadihi wa annahu lam yu'ammar bi zabihi al-kabash makanahu. Amma Annabi Ibrahim ya ce, tamanna Ibrahimu an yakuna kad zabaha ibnuhu Ismail biyadihi. Annabi Ibrahim ya so da ce ya yanka dan shi da hannun shi, wa annahu lam yu'maru bi zabihi kabashi makanahu, kuma ba hore shi bai so da hore shi da yanka wato rago namiji madadin dan shi Ismail. Don me yasa? Li yarji'a ila qalbihi ma yarji ila qalbil walid allazi yazbaha a'azza waladihi alaihi biyadihi, domin ya ji wannan shauki kaman shi Annabin Allah wato ya yanka dan shi ko mafi daukakan cikin diyoyin shi da hannun shi. Fa yastahaqqu bizalika arfa darajati ahli sawabi ala manasib. To da haka Annabi Ibrahim ya cancanta mafi daraja masu mutane masu lada da bin daukan Ubangiji, sira da aminci Allah sabata shi. Shi Allah ya mai wahayi, ya Ibrahim, man ahabbu halki ilaika, wani ne mafi cancanta ko mafi so halitta a gare ka? Sha Annabi Ibrahim ya ce, ya Rabbi, ma khalaqta halkan huwa ahabbu ilayya min habibika Muhammad. Ba ka taba halitta wato mafi soyuwa gare ni ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Fa'auha Allahu ilai, shi Allah ya yi masa wahayi kuma. A fa huwa ahabbu ilayka am nafsuka? Shin Annabi Muhammad ya fi soyuwa gare ka, ya fi soyuwa gare ka da kanka? Shi Annabi Ibrahim ya ce, qala bal huwa ahabbu ilayya min nafsi, balle ma ya fi soyuwa a gare ni fiye ga kaina. Qala fa waladuhu ahabbu ilayka am waladuka? Shin dan shi ya fi soyuwa gare ka fiye ga yaranka ko yaronka? She ya ce, bal waladuhu. Sai ce, bal waladuhu. Qala bi zabhi waladihi zulman ala aidi al'adai aw jawbi likatlihi ko aw jaw likalbika am zabhi waladika biyadika fi ta'ati. Wanga sabon tambaya ne da Allah subhanahu wataala yake da Annabi Ibrahim, yana gaya masa, shin kashin danshi zulman ala aidil a'da, akan hannun makiyayi, aujau ya fi ji daga zuciyanka, am zabihi waladika biyadika fi ta'ati, ko yanka danka da kanka akan hannunka? Qala ya Ibrahim, fa inna ta'ifatun taz'umu annaha min ummati Muhammad. Lalle ya kai Ibrahim, wasu ta'ifa, wato jama'a, tazumu, suna masu kiran kansu, min ummati Muhammad, daga al'umma na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sataktulul Husaina ibnahu min ba'dihi, za su kashe wato Husaini bayan Annabi sira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa yastawjibuna bizalika sahati, kuma suna masu kira ko suna masu bukatan haka, wato abinda suka aikata na daga kashin shi, daga fushin Ubangiji sira da amincin Allah su tabbata gare shi. Fajaziya Ibrahim, she Ibrahim, Annabi Ibrahim ya raunana da jin wanga zance, kaman bayan Annabi al'umma musulmai masu kiran kansu musulmai su ne waɗanda za su kashe jikan nashi Imam Husaini. Fajaziya Ibrahim lizalika wa tawajja qalbahu. Shi Annabi Ibrahim wato ya samu ya'asi, wato ya raunana, wa tawajja qalbuhu, shi zuciyan shi yayi zafi ko ya ji zafi a zuciyan shi, wa aqbala yabki, shi ya fara yana mai kuka. Fa auha Allahu, shi Allah mai wahayi, ya Ibrahimu, qad fadaitu jaz'aka ala ibnika Isma'il bi jaz'ika ala al-Husaini wa qatlihi. Ya kai annabin Allah Ibrahim, ni mai doke maka fansa ne da danka Ismail da shahadan wato Imam Hussein. To, sababin haka wanga aya ya sauka mai cewa wa fadainahu bi zibhin azim. Wato, in da mu duba tsakanin wanga riwaya mun ga kaman wato zibhin azim, wato yanka mai girman ga ba rago bane, ba batun rago bane, wa inna ma Imam Hussein ne ya naba manaba Nabiyullah Ismail da kashin shi. Wasu sun yi tambaya, to wanda haka ne shi da ya fi shi kenan ko ba haka bane? Nabiyullah Ismail mun san so ne inda annabi mu sira da aminci Allah su tabbata gare shi hatta da alayen shi suka fito. Inda wakiya wato wannan yankan ya faru a kan shi ne, tabbas ba za mu samu wato annabin mu shine Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Sai mu te aya na uku wannan dan cika da shi, yana cewa Allah na cewa alam tara ila allazina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakata falamma kutiba alaihim alqital idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi aw ashaddu khashya wa qalu rabbana lima katabta alaina alqital laula akhartana ila ajalin qarib qul Mata'ud dunya qalilun wal akhiratu khairun liman taqa wala tuzlamuna fatila. Maluma na daga Ahlul Bait suna kawo hadisi a wurin tafsirin wanga aya da cewa kaman wannan ayan nan da Allah ke ce kaman alam tara ilal ladzina qila lahum kufu aydiyakum, shin ba ku ga wayannan da muka ce musu kaman kufu, wato ku riƙe aydiyakum, hannayenku, suna fassarawa da shi kaman Imamu Hassan kenan. Yace innama hiya ta'atun Imamu fatalabu alqital, wato biyayya ne na daga Imam Hassan. Kowa ya shaida Imam Hassan bai fita ya ce ya yaki Muawiya ba, bal Muawiya ne ya sababa ko ya sa kashe shi. Ayan nan da zai karkare shi ce falamma kutiba alaihim. To falamma kutiba alaihim yana nufi lokacin da aka wajabta a kanku, wato zuwan Imam Hussein alayhi salam. Qalu rabbana, ya Ubangijinmu, lima katabta alaina alqital, me yasa ka wajabta wato yaki akan mu, laula akhartana ila ajalin qarib, da ma a ce ka sawaita ko ka nisantar da wanga lokaci zuwa ga wani lokaci kanan.
صلوا على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farj. To, wa qawluhu rabbana akharna ila ajalin qarib nujib da'awataka wa nattabi rasul, malumman mu suna fassarawa kaman aradu ta'khir zalika ila alqa'im, wato akwai wasu jama'a da suke ga fitan Imam Hussein ba shi ba ne, don akwai wasu hadisan da ke faɗi akwai ɗaya daga cikin jinin Annabi wanda zai fito ya yaki zalunci. Lo bayan zalunci da yaudara da tuca ya mala'a ya cinye duniya duka, shi wannan imami zai fito ya zo ya yaƙin shi. Kamar yadda ake faɗi mini lokaci ya kai, na tsaya nan ga insha Allah malumman mu sun zo su karkare muna inda muka yi kuskure, to daga aljifinmu ne, amma inda muka faɗi shi da kyau da alfarman malamanmu ne. Muna roƙa Allah ya tabbatar muna da alkhairi. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.